الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيومنا 20 daidai ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1443, daidai da 21 ga watan 4 2022. To kamar yadda muka saba, alfarma wannan wata na Ramadan, muna ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan masallaci mai albarka na Millata Ibrahim da ke nan gwa tamu ta sabuwar sauna Kawaji. Yau da yardar Allah, a da cikin wannan sura mai albarka, Suratul Baqara, za mu tashi kan aya ta 116. Ina tsammanin haka ne kuma? To bismillah, mu je zuwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقالوا اتخذ الله ولدا، سبحانه، بل له ما في السماوات والأرض، كل له قانتون.
وقالوا اتخذ الله ولدا. Daga cikin mummunar ɗabi'a ko kuma aikin da suka jingina ga Allah tabaraka wa ta'ala, suka ce Allah ya riƙe ɗa, cewa Allah yana da ɗa. Allah ce subhana, tsarki ya tabbata gare shi, mana ya tsarkaka. Wane mutum? Wannan tawaya ce suka jingina masa cewa ya kasance Ubangiji yana da ɗa. Masu ‘ya'ya a cikin mutane da sauransu, a yi magana ce ta za a ci gadon uba idan ya mutu ko uwa ta mutu, saboda haka za a gaje ta. Sannan kuma magana ake yi na uwa ko uba girma ya kama su, to a samu wanda zai tallafi rayuwarsu da kulawa da su. To shi kuma Allah tabaraka wata'ala ai shi yake da komai. Ya wanda yake da komai kuma zai zo a ce yayi da dan nan yayi gado, ko kuma a'a shi girma ya kama saboda haka yi taimako? Ai Allah ya tsarkaka daga wannan. Wannan mummunar magana ce a ce Allah yana da ɗa. Da kuma munin tsiyansu, kun ga bayan jingina Allah ɗa da suka yi a wasu wuraren, kuma magana ce sai suka jingina masa, sai suka ce ai mala'iku ‘ya'yan Allah ne, amma kuma mata ne. Su kuma suna kyamatar mata, ba sa son sa yabi ‘ya'ya mata, amma kuma sai suke jingina wa Allah. Wannan datsiya ce ta kafirci, Yahudanci da kuma Nasaranci da ya riga ya mamaye su. To Allah ce subhana, tsarki ya tabbata a gare shi. Ballahu ma fi samawati wal ard. A yadda sha'anin da lamarin yake, abin duk da yake cikin samman nan guda bakwai da wanda yake cikin ƙasai guda bakwai, wannan nasa ne, mallakarsa ne. To ya shi ne komai da komai nasa ne, kuma sannan har za a ce kuma yana da ɗa? Babu, wannan ba zai yiwu ba, ƙarya suke. Kullum lahu qanitun, dukkaninsu gabaki ɗaya sun zama to biyayya suke gare shi, sun kaskantar da kansu ne. To don haka, kamar yadda Allah kuma ya ci gaba da ɗorawa, badi'us samawati wal ard.
بديع السماوات والأرض، فإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Badi'us samawati wal ard, Shine wanda ya kage halittar samman nan da kuma kasai din gaba ɗayansu. Duka Allah Tabaraka wa ta'ala shine ya yi su, shi ya fara da halittar, shi ya gina. Wa idza qada amran, idan kuma shi game da sha'anin al'amarinsa idan ya tashi, domin kada ka ɗauka a'a yanzu harka ce irin ta lebara za a gina gida gidan bene, ka ɗauka sai an zo ana gina foundation, ana magana a samu rodi saboda a samu filolin da za a bi a tattokare su, sannan a samu rufin kwano, a samu katako a buga a yarabta da sauransu. Wannan duk baya daga cikin abin da yake na Allah Tabaraka wa ta'ala. A'a, shi sha'aninsa yanda yake, wa idza qada amran, idan Ubangiji ya nufin wato hukunta wani lamari, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Kalmar kenan waɗannan harufan ƙwaya biyu, kun, sai Allah ya ce abin kawai ya zamanto, da ya ce abin ya kasance fayakun, saboda haka kawai sai dai abu a ga abin kawai ya riga ya faru. Da haka shi a tsarin halittar Ubangiji kawai ta kun fayakun shi. Idan ya ce yanzu yanzu nan ga abin da yake so, abin nan ya gudana, to gudana zai, ya tabbata, tabbata zai, ya yi yiwuwa zai, shi kenan aikin gama ya gama. To kai da ni mu ne gajiyayyu, mu ne raunana, mu ne sai mun fita mun yi fafutuka, mu ne sai mun ja tsawon lokaci muna fama kafin mu samu, kafin mu aiwatar, kafin ya tabbata. To wannan dama mu talikai ne, ina mu dama, ina maganar cewa za mu yi irin yadda Allah yake yi, wane mutum? Duk wanda ka je na irin wannan, to mai zurfafawa ne da kutse cikin sha'anin mulkin Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka mu abin da yake a gare mu, idan Ubangiji ya ce ga abin da yake yi, to musallama mu yadda mu amince. Allah yana kaza, ga kuma yadda yake gudanar da kayansa, saboda haka mu aminta da abin nan da Allah Tabaraka wa ta'ala yake yi. To don haka cikin hukuncinsa na samarwa ne, kuma idan ya ce ya samar ɗin, saboda haka babu wani wahala, shi kenan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya samar da shi. Na
فقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية. كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون.
To Ubangiji tabaraka wa ta'ala nan kuma yana yin raddi ga wasu magana ta jahilci da su mushrikai suke ta yi. Wa qala allazina la ya'lamuna, waɗannan da ba sani ba sai suke cewa laula yukallimuna Allah. Ai idan da Allah yana so mu yarda da zaman zancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to ya zo ya magana da mu kuru-kuru mana. Wannan duk yana cikin ta'addancin su. Ubangiji ya zo ya magana da su baka da baka, ido da ido. Kun ga wannan tsagiranci. Wanda ya kage ka, ya halice ka, ya samar da kai, baka san yadda aka yi samar da kai ba, sannan ya zo ya wazan da wani abu kuma ka zauna kana ja a kansa, har ma a kai gabar da kake ganin cewar ya kamata a yi fito na fito da kai, sai an haɗa idanu da kai, ko sai an zo an faɗa maka baki da baki, sannan ne wai yake ganin cewa shi zai amince, a haka ne zai yarda. To wannan ba daidai ba ne. To suna cewa laula yukallimuna Allah, da dai me yasa Allah bai zo ya magana da mu auta atina aya, ko ya kawo mana ayoyin da za su tabbatar mana, ma'ana wasu mu'jizozi da ƙarara za su zo su nuna mana, saboda haka shikenan, eh ai abin da Allah ɗin nan yake magana, to saboda haka ga mu'jiza, ai kun ga shikenan sai a amince. To wannan duk ba daidai ba ne daga cikin irin abubuwan da su suke ta jaye-jaye a kansa. Kazalika Allah ya ce kamar haka ne qala alladhina min qablihim, waɗanda suka gabace su su ma sun faɗi dai irin wannan, don haka ta sha bahar qulubuhum, zukatansu dan juma da dan jammai suke san makal, duk halin su iri ɗaya ne da waɗancan ɗin da su ma waɗannan, saboda haka duk babu wani bambanci. Allah ya ce qad bayyana al-ayat, Hakika ayoyi mabambanta sun bayyana liqaumin yuqinun, ga mutanen da suke masu kankancewa. In dai aya ce a wajen Allah ko kuma mu'jiza ce, nawa Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya bayar. Ai a lokacin da Yahuda suka yi magana da Annabi Musa, su ma ba ca suka yi ba, arina Allah jaharatan. Eh, su abin da suke so su ga Allah ido da ido. To amma wannan ba zai yi ba. Duk wanda shikencin an yi shi a baya, kuma dai yana daga cikin jarrabawa da Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake jarrabar waɗannan manyan bayi nasa da su, su zo su faɗa a ce suna ƙarya, su faɗa a ce tatsuniya, su faɗa a haukata su, su faɗa babu abin da ba a gaya musu na rashin albarka da na rashin mutunci. Duk wani ba na abu ne, dama ɗabi'a ce, li ya halika man halaka an bayyanatin wa ya haya man hayya an bayyana. Wanda zai rayu ya rayu alhali yana sani, wanda kuma zai halaka ya halaka alhali shi ma yana sani. Ayoyin da sun zo sun bayyana, Allah ya yi bayani ya kuma nusar ya ankarar. Da haka wanda ya yadda ya karɓa ya karɓa, wanda yake ganin ba zai karɓa ba saboda haka kada ya karɓa. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Malam Safiyanu, takarar nan taka sai dai ka yi ta a cikin zuci. Arama. To saboda haka tashaba qad bayyana al-ayati liqaumin yuqinun. Hakika ayoyin mabambanta sun bayyana ga mutanen da suke masu sakankancewa ne. Na muje gaba.
إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب اليمين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce inna arsalnaka, mu hakika mun aike ka bil haqqi, da gaskiya, ba maganar wasa cikin abin da muka hada ka da shi, kuma bashiran wa nadhira, mun tura ka ne ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam domin ka je ka yi mutanen arziki, mutanen kirki waɗanda suka amsa manzancinka, da yi musu albishir da samun gidan aljanna, tana nan Allah ya tanada ya bata. Wa nadhira, haka kuma waɗanda suka kangare suka fanɗare suka ce ba su yadda ba su amince ba suka karyata ka, to ka gargaɗe su su san da sani. Saboda haka Allah ya tanadin wuta, ita ma tana nan, don haka wanda ya tambare ya abin nan ya fanɗare, to babu makawa zai shiga cikin wannan wuta. Allah ya tsare mu da wuta, Allah ya kare mu. Wuta ba ta da daɗi. Kullum muna faɗa ana ƙara maimaitawa, mai aiki aikin irin na mutanen aljanna, aikin da za mu rabauta. Aljanna gaskiya ce, aljanna babu wasa wajen alkawarin da Allah ya yi da tanadi da ya yi a kanta. Don haka ya tanade ta ne saboda mutanen arziki, mutanen kirki. Mutanen banza su kuma su ji tsoron Allah, su gaggauta tuba da dawowa zuwa ga hanyar Allah, su yadda da manzancin manzan Allah, su bi ma'aikin Allah sau da kafa, domin Ubangiji tabaraka wa ta'ala ba fa da wasa yake ba. Maganar wutar nan Allah ya tanade ta, kuma ba ta da daɗi, tana da zafi, tana da ƙuna, tana da gargaza. Ita da kanta an waye gari ta gama cinye kanta da kanta. Sayar ta kai ta kawo, ta zo tana neman alfarma a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala, tana faɗin ya rabbi akala ba'adi ba'aba, sashi na ya gama cinye sashi gaba ɗaya. To daga nan ne fa'azina bi nafsaini, sai aka yi mata izini da numfasawa guda biyu a cikin shekara, nafsin fi shita wa nafsin fi saif. Numfasawa guda a lokacin hunturu, lokacin sanyi, numfasawa ta biyu a lokacin bazara, lokacin da ake zabga uwar rana. Saboda haka ta numfasa. Shine ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa abin da kuke ji na tsananin hunturu da za a ce ga jaura ta wuce ko wani abu, ka ga bakin mutum haƙora na sama na dukan na ƙasa kakakakakakak saboda ɗari, ko kuma ka ga hayaƙi malam na fita, musamman wuraren da suno ke sauka. Mu ma da irin nan ɗin ai masifar sanyin da ake yafi irin na yanzu. A baya za a ga mutum da safen yana magana ga tiriri ne ke fita a bakinsa saboda masifar sanyi malam. Mutum ya rasa inda zai sa kansa saboda tsananin sanyi. Lokacin kun ga duk babu irin waɗannan gidaje da tayil-tayil, Na ce watakila wannan ce ma rahamar da Allah ya mana yanzu da tayil ɗin ya zo, sai kuma Allah ya karanta mana sanyin ba irin da da ba. Amma da ai masu gidajen ƙasa da rufin zana su kaɗai suke morewa. Amma a yanzu ka lura duk gidan da aka ce akwai tayil a cikinsa, sanyin da yake cikin wannan gidan ɓaci yake. So da aka koya kuma kace za ka zauna a ƙasa sai ka ɗauki wannan sanyin. To ba sanyin tayil ba ko sanyin siminti ne idan za ka zauna a kai, to lallai ka sani sanyi zai kama ka. Sai an zo ana ta magani an rasa yadda za a yi. To duk wannan fa yana daga cikin wannan numfashin wutar jahannam. Waɗanda kuma su suke da irin wannan bala'in zubar kankara, daga ƙofar mota an zo an sa gatari ko ƙarfe ana duka ana sara kafin a samu a buɗe ƙofar, ko kuma a buɗe ƙofar da za a shiga ko kuma a fito, wanda suno ne kawai yake zuba malam. Kaga mutane suna dankarewa suna sandarewa. Dole babu makawa sai mutum ya je ya nemi abinda ake kira wato irin blanket ɗin nan wanda yake mai tsananin ɗumi, sannan kuma ya nemi riguna waɗanda suke masu ɗame jiki. To fa su ne fa a haka wai fa za a samu a yi ƙoƙari a ga cewar an ɗan rage abin, amma duk da haka abin babu sauƙi. Daga titi malam, kankara ta tafi ta lalata titi, babu damar mota ko abin hawa ya zo ya wuce, sai dai a saurara sai ta narke. To kuma saboda tsananin sanyin da ake kafin ta narke aiki, shi yasa har in akwai matsananciyar buƙatar da za a amfani da irin waɗannan hanyoyi da ƙofofi, to fa sai dai a nemi abin sara a sara sannan a samu hanya. Wannan dai yana daga cikin numfashin wutar jahannama. To yanzu saboda Allah, ko da iya azabar da Allah zai wa mutane da iya wannan kankarar da iya wannan tsananin sanyin da ita kadai za a yi maka azaba, za ka iya daurewa? Ba wanda zai daure da wannan. To wannan yasa dole mu dinga yawaita tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. Wannan yawan tuban, at-taibu min adh-dhanbi kamar la dhanba la. Duk mai yawan cewa Ubangiji ka gafarta maka, yafe mun, Allah na bari na daina ba zan sake ba, to kamar wanda ba shi da zunubi ne. To yau ka je lahira babu zunubi a tare da kai, to zaka rabauta, zaka samu aljanna, zaka samu tsira. Amma ka bari ka ɗauki kaya niki-niki ka tafi da shi, to wallahi maganar cewar ka wuce salin alin, to sai dai Allahumma sallim sallim, Allah ya tsira, Allah ya tsira. Ga siratsi yana nan yana jiran mutane, wa in minkum, Allah ce illa wardaha, babu wani cikin ku face sai ya zo sai ya ketara ƙasa wuta, kana ketara aljanna kuma. Ga kuma gadar da take kanta wadda zaka taka ka tsallake din ta fi zare siranta, gashi kuma ta fi reza kaifi, kuma a haka mutum zai biyo. Amma cikin yardar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, wani kamar irin abin da ake cewa kifta da bismillah, wani kamar kifta ido kif tuni ya tsallake ya wuce, Allah taimake shi. Amma fa akwai wanda zai taho fa sai ya durƙusa gejib gejib, za shi ba za shi ba, ya kukkuje ya dudduje, a haka ya samu da ƙyar sai ya fito cikin yan da ƙyar na sha, ya fi da ƙyar wai aka kama shi. To haka wani zai taho taga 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 na Allahumma sallim sallim, wuf, sai kaje Allah ya taimake shi, kai an yi sa. Wani kuma sai ya to da na kakkakkke sai kaje tijim ya yi ƙasa. Allah kiyaye. Wuta wallahi ba ta da daɗi. To irin waɗannan abubuwan su za ka sake mara kaso sai ka dinga hangowa, kana haskowa, da ka zo za ka yi saɓon Allah ka tuna in wallahi abin nan ba zai yiwu ba. Jiya na gani a shafin gwani wannan gwani wannan Malam Ibrahim nan gama ya saka akwai wata yarinya malam mai ƙaramin shekaru, budurwa ce, Allah ya karɓi rayuwarta. Wallahi yake cewa ina jin jiya ta rasu, to shekaran jiya ce sun yi waya, ta tura masa da sako kuma ta sun yi magana da ita, amma jiya Allah ya karɓe ta, za ta bi. Da yawa yawan mutuwar yanzu ba wani rashin lafiya ko kuma ka ji kwatsam a ce ai hadari yanzu yanzu nan ya faru da mutum.
To duka mu ci gaba da sabis ɗin imaninmu, mu ci gaba da lura da irin abubuwan da zukatanmu suke saƙa mana, mu dinga dawowa da baya. In mun yi gaba mun zarce, to mu yi ƙoƙari mu ɗan dawo da baya, mu fahimci wannan rayuwar fa wallahi ba rayuwar wasa bace. Don haka masu son su zama ƙarƙashin tutar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, to sai sun yi da gaske za a samu aljanna. Akwai aljanna ka Allah ta'ala ya rabotar da mu, Allah ya samu dace da dukkanin rahamarsa. To lallai mu saurari ma'aikin Allah da manzancin da ya zo da shi, da wannan alkawari da bishara da yake yi ga mutanen arziki, da kuma gargaɗi da jan kunne da yake yi da wanda suka yi kunnen uwar shegu, da kiran da yake wala tasalu an ashabil jahim. Sai ba za a tambaya dangane da ma'abota wutar jahimi ba. Don haka kai kanka babu ruwanka da su, rabu da su, naka manzanci ne kawai ka isar musu, kawai ka gaya musu gaskiya. Wanda ya ga dama ya bi, falillahi alhamdu, ruwansa. Wanda ya kangare ya ƙi, to saboda haka ka rabu da shi, inda wuta ce tana nan tana jira, don haka babu ruwan Allah. To mu sani dama duk wani amfani da mutum zai samu, to ya sani cewar sai ya zamanto daga cikin ahalin masu yaƙini, masu kankanciya da samun rahama ta Ubangiji. Wannan ku zai samu ne da ingancin hankulan da Allah ya ba su, da kuma irin sallama wadda zuciyarsu take da ita. Kun ga ai Allah ya faɗa mana yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Akwai wata rana da za ta zo ta ce ranar alkiyama din, dukiya ba za ta yi amfani ba, ‘ya'ya ba za su yi amfani ba. Me zai mutum amfani? Man ata Allah bi qalbin salim, wanda ya je wa Allah da kubutacciyar zuciya, zuciya ta gari, zuciya ta mutunci da sanin ya kamata. Ita ce wadda ta fanɗare wa shirka ba ta yi ba, ta kuma ƙi ta yi riya, ta tsaya ta yi abin da ya dace, ta yi sadaka, ta bi iyaye, ta yi zumunci, ta bi sunnar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan ita ce za ta inganta. Wannan duk wanda ya samu wannan ya samu salamatul qulub. To kuma abin da yake kan mu'minai su ma, kamar yadda ma'aiki ya zo yayi kira zuwa ga samun shari'a, to abin da yake kanku kenan kuma mu'minai, ku ci gaba da kiran bayan Allah waɗanda suka fanɗare. Ba wani abin da yake kansu na cewa sai sun shiryar, domin me? Ita hidaya tana hannun Ubangiji ne. Duk inda ka ji shiriya, to hannun Allah take. Amma wa amma da'awa, amma kira, fa hiya fi qudratil insan, wannan tana ga ikon dan adam, wa huwa mukallafun biha, wannan shi aka kallafawa. Kamar yaya ne, idan ka haifi ɗa, dama ka sani Allah shi zai shirya da shi. To amma ko ba za ka ƙyale shi ka ce to shikenan je ka, ni na barwa duniya, don haka je ka Allah shirye ka. Don haka ba za ka kula da iliminsa ba, ba za ka kula da zama tare da shi domin ka san irin tarbiyyarsa ba, ba yi ba bari, a'a, to an samu matsala. Ka tattara ka barwa Allah aikin gaba ɗaya guda biyu ba zai yiwu ba. Allah da ya halicce kai baka waɗannan 'ya'yan, shi ya kasa aikin nan, ya riƙe shari'a tana hannunsa, ya miƙa maka tarbiyya tana hannunka. To don haka haka ma kuma mai da'awa, mai kira zuwa ga tafarkin Ubangiji, kar ka damu don mutane sun ƙi halarta karatu ko sun ƙi karɓar karatun da ake, wa'azin da ake, duk sun ƙi su karɓi shari'a. Wannan ba ruwan mai da'awa da wannan, saboda la'an yahdiya Allahu laka bika rajulun wahidin khairun laka min humrin ni'am. Ubangiji yayi sa'ad da mutum ƙwaya ɗaya zai shirye a hannunka, ya fa ɗauki jajaye kuma a baka. Ai Allah ya taimake ka ɗaya, wallahi shirye shi kenan. To da haka duk wannan a ce sai an taru ko sai an makara masallaci ko sai an cika wajen karatu, wannan ba shi yake nuna cewar mai karantarwa ya yi nasara ba. A nasara mai karantarwa in ya karantar a fahimta, idan ya wa'azantar a karɓi wa'azinsa, to wannan an yi sa'a kuma an samu kyakkyawar makoma insha Allah ta'ala. Allah ya datar da mu. To da haka mu ji tsoron Allah, mu bai da al'amuran mu zuwa ga Allah. Na'am, arama, mu je zuwa.
ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم.
Na'am.
قل إن هدى الله هو الهدى. ولئن اتبعت أهواءهم الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير.
Ai walan tarda ankal yahudu walan nasara, ai har abada haihata haihata faufau, inda da yahudu da nasara ne ba za su taɓa yadda da kai ba, hatta tattabi'a millatahum, har sai ka bi addininsu kawai. Duk wani zamantakewa da za ka yi da kafiri, to abinda zai sa yadda da kai, to kawai ka kafirta, to zai yadda da kai. Amma dama su ba su da alkawari, ba su da gaskiya, kuma innahu la imana lahum, ba su da amana. Duk zaman da za ka yi da su kana zaune da su ne, amma ta ciki na ciki. Ko siyasa ce ta haɗa ka da su, ko zamantakewa ce, ko ta kasuwa, ko ta unguwa, ko ta menene, to ta ciki na ciki. Sai dai an samu sauƙi a samu sauƙi, amma Ubangiji tabaraka wa ta'ala gashi shi ya tabbatar ba za su taɓa yarda da kai ba, ko Yahudawa ko Nasara, har sai idan ka yarda da bin tafarkin su tukunna, to shine za su yarda da kai. Millatahum ala ce dinahum allazi hum alaihi, wannan addini nasu da suke kai min al-yahudiyya wa nasraniyya, shine na ɓangaren abin da ya shafi wannan yahudanci ko nasaranci. To sai Allah ya ce kul, ka faɗa musu, inna hudallahi huwal huda. Ita fa shari'ar Allah kare ita ce shari'a. Dan me za a ba addinin ku? Ina ruwan wani da addinin ku? Ku je ku karata mana. Shi yasa Allah ya ce lakum dinakum waliya dini. Addinin ku naku ne, ni ma nawa ne, ku banda da nawa, ni na bi na tafarkin Ubangiji. Ku da kuka je kuka kama shari'ar da take ta shedance, ku je ku karata. Mu ba ma wannan ɓangaren. Dan haka kul inna hudallahi huwal huda, ce lalle shari'ar Allah wanda ya saukar da ita a littafinsa, sannan ya aiko manzansa Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shine ya aiko shi da musulunci, bai aiko da wani abin da yake na fanɗarewa ko ƙagaggen abu ba dangane da abin da Yahudu da Nasara suka zo suka saka shi a ciki ya zama addini. To kar ku yarda da wannan, ba ruwanku da wannan abin nasu, su je su karata. Ku riƙe littafin Allah shine Alƙur'ani, ku riƙe tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da yake na gaskiya, wannan a kansa za a tafi. In ba shi ba babu wani abu. Duk wani kage-kage wani ya zo ya shigo da wani abu, to duk wanda zai shigo da bid'a ya ƙara akan abin da yake ba wanda manzon Allah ya ba, to kar ka yarda da shi. Musamman abin da ake magana shine abin da yake addini ne, addini ne wannan. A'a, to manzo Allah bai bar rayuwar nan ba sai da ya tabbatar da ya kammala komai. Shi yasa Allah yake faɗi cikin suratul Ma'ida, al-yawma akmaltu lakum dinakum, cewa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. A yau na kammala muku addinin ku tsaf, kuma na cika ni'imata a gare ku. Ban yarda muku da komai ya zama addini ba sai addinin musulunci, shi ne yardar muku ya zama to addini. Ba malikum yake faɗin cewa duk abin da bai zama to addini a wancan lokacin ba, to a yanzu ba zai zama to addini ba. Waɗanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ishara a gare su, wanda za mu koyi addininmu, to su ne waɗanda suka rayu tare da shi. Sai ce fa alaikum bi sunnati wa sunnati khulafa'ur rashidin, ina horon ku da bin sunnata da bin sunna halifofi na shiryayyu. Da haka idan aka zo aka ce maka kaza, ai an samu sahabin manzon Allah ne yayi, a to sahabi wasa ne? Ai wannan shi ya ga ma'aikin Allah, shi ya fahimci manzon Allah, shi ya san Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma manzon Allah ya ce mana to gashi nan, kar ku yi wasa, ku riƙe shi, ku bi shi sau da kafa. Ba za su kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarya ko su wani abin da yake ba daidai ba. To dan haka su suna kan tafarki na gaskiya. To kada a dinga ɗauko abubuwan da ba addini ba a zo a ce addini ne kuma a kallafa wa kai. To wannan hanya ce ta shaidan sai ta wahalar da ku a kanta. Amma maganar a hau jirgin sama ko a sha panadol ko a shiga mota ko a hau mashin ko a ɗaura agogo, wannan duk ba sunansa Kage a cikin addini ko ƙari a cikin addini ko biɗa a cikin addini ba. A'a, wanda dai wannan ba lada yake nema ba, ko ba haka ba? Yanzu wanda ya saka agogo a hannu mai yake nema? Ko dai ya ga lokaci ko ce yayi ado, shikenan ko? Dan haka wannan baya daga cikin jerin abin da ake magana. To su Yahuda da Nasara daga cikin abin da suka yi shi da sun yi ta fito da sababbin abubuwa suna zubar da shi cikin addini. To shine kuna na Aisha take faɗa, man amila amalan ko laysa alaihi amruna, ko wannan menene fa huwa radd. Wannan abun mai yadda shi ake juyayyen abu ne, ba a karɓa. Da an ka aka ce maka ga addini kuma ya saba da abin da manzon Allah ya zo da shi, ka ce a riƙe kayan ni ba na tare da kai a nan wurin. Allah ta'ala ya shirye da mu. Allah subhanahu wata'ala ya sa muna daga cikin waɗanda za su rabota da samun rahmar Allah subhanahu wata'ala. To don haka ya ce menene a ƙarshe? Wala in ittaba'ta ahwa'ahum, matuƙar idan ka biyo soye-soyen zuciyoyinsu, wanda waɗannan abubuwan da suke ƙagowa idan ka biya musu, ba'da alladhi ja'aka min al-ilmi, bayan alhari ilimi ya zo maka, to malaka min Allah min waliyyin wala nasir. Lalle ka sani cewa baka da wani mai jibinta bayan Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma wala nasirin, baka da wani mataimaki. Domin me? Ai ka bar shiriyar ka ka tafi wata shiriya da ba ta da amfani. Ya kai da kake da Allah zaka tafi ka je ka kama harkar Yahudu da Nasara? Wannan ba hanya ce da ake samun tsira a kanta ba. Da haka kawai matsaya ta barkin Allah da manzon Allah. Allah ya tabbatar mana ma'aiki shi ya turo shi, kuma ya ce abin da duk ya zo mana da shi mu riƙe shi, abin da duk ya mana tsawa ya ce mu bari. Don haka mu gaggauta tarkata mu bari. Bin ma'aikin Allah samun nasara ce, bin ma'aikin Allah samun tsira ne, bin ma'aikin Allah aljanna ce, ruwa-ruwa ake nuna maka gata. Shi ne manzo Allah yana ta kira, ku taho ya ku, ku taho, ku taho, na namu na namu ku ta taho, na nasu na nasu shaidanu, a'a ku tattare ku yi can. Don haka mu bi annabi za mu ga nasara, mu bi annabi za mu tsira. Allah ta'ala ya datar da mu. Na mu je gaba.
الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون.
Alladhina atainahumul kitaba, waɗannan da aka ba su littafi, yatalunahu, suna karanta shi, haqqa tilawatihi, haƙiƙanin karantawa, wato suna karanta shi daidai yadda yake, ba tare da canja masa ma'ana ba, ba tare da canja kalmarsa ba ko gurbin da yake, ba sa ɓoye abin da yake wanda yake zo da shi na gaskiya. Cikin abin da kun ga dama su abin da suke inkari da abin da suke musawa da abin da suke ki, ya za a turo a zo a ce ai ma'aikin Allah, Allah ne ya turo shi. Su wannan abin farigima suke da shi fafa. Yahuda da Nasara ba sa son wannan kalmar. Ya za a yi su aurensa a ce a rasa wanda za a turo da manzanci sai ma'aikin Allah? Mu ka daɗi muke ji da ka ce Muhammadun Rasulullah, sai ka ji zuciyarmu ta yi fari mal, daɗi ya kama mu. Mun ji wanda muke so fiye da iyayenmu, mun ji an ambaci wanda muke so fiye da iyayenmu, mun ji wanda muke so fiye da iyayen gidanmu. Manzan Allah wasa ne malam. Zikirinsa ba za ka ɗauka ba, ka ɗauki lazaminsa kana salati ga ma'aikin Allah, wallahi ba za ka yi bakin ciki ba. Zikirinsa za ka ɗauka kana yi, kana Allahumma salli ala Muhammadin wa sallim, Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad, ko Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad, ko Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ka lizamci wannan kana yi, ka shiga damuwa, ka shiga bakin ciki, ka shiga tashin hankali, wallahi ba za ka yi ba. Zikirin salatin ma'aiki babban abu ne da yawa yawa. Duk abin da kake so ka samu, in kana son ka same shi, to kai salati ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu ko addu'a da zaka daga hannunka ka roƙi Ubangiji ka ce za ka yi, daga sirrin abin da zai sa take a amsa maka, to na farko dai ka yi godiya ga Allah, ka jinjina wa Allah, ka yi ba masa, sannan ka yi salati ga manzon Allah. Duk abin da ka roƙa Allah zai karɓa maka. Tunda wata rana ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ji wani bawan Allah yana roƙon Allah, sai ji kawai yana Allah ba ni kaza, Allah ba ni kaza, Allah ba ni kaza. Ya ce ajalta, ka yi gaggawa, ka yi sauri, baka gode wa Allah baka yi ba masa ba, baka yi mun salati ba, sannan kuma ka ce a baka, ai ka yi garaje ko ba da baya. Saboda haka sai da aka sa shi ya koma ya ɗauko. To yanzu da yawa sai zo su ce wallahi sun fi shekara su an ce aka roƙi Allah yana amsa, amma su shekara guda suna ta roƙon Allah har yanzu ba samu ba. Shi kai ma ajalta, gaggawa kai. Wannan maganar ma da kake cewa kai kana ta yi kana ta yi ba a karɓa ba, kai sauri kai wa kanka. Ai tuni Allah ya karɓa, tuni Allah ya karɓa, musamman in ka bi ka'ida. Idan baka bi ka'idar da ake bi wato dama kawai kana nan kana ta bata kanka lokaci. Amma wanda yake yi daidai shi yana ganin nasara kuma ya san yana samu. Da yawa yawa kuma wanda yake yin daidai din shi ma sai ya zo ya nema korafin cewa wallahi shi yana ta addu'a nan amma har yanzu ba labari. A'a, shi wanda yake yin daidai an amsa masa kuma ya samu. Shi abin da aka fi roƙa a samu dandanan shine kuɗi ko? Eh, Allah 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 in na fita Allah ka sa in yi camama. Yawan saboda haka kan da dawo Allah ka sa aljuhuna gaba ɗaya duk ya cika da kuɗi ya Allah. To shi wannan yake so. To wataƙila kuma Allah tabaraka wata'ala ya kalli wataƙil in ka samu wannan kuɗin kuma da wuri zaka mutu. Yanzu da za a haska maka a ce kuɗin nan a baka, amma fa jibi zaka ba su, zaka koma ga Allah. Dan Allah aka haska maka wanne zaka zaba, kuɗin ko mutuwa? Jama'a kuma da gaskiya, kuɗi ko mutuwa? A baka kuɗin jibin ka tafi? Ko yanzu ma sai mu roƙa maka Allah, kuma muna da yaƙinin Allah zai amsa wallahi, sai a baka. To amma wata ƙiljibin tafiya a roƙa kawai ka samu. To inda matsalar take shine muka ce kana iya roƙon Allah ya baka ɗin, amma sai ka gabe baka wannan ba. To sai ya raba ka da wancan tafiyar da za ka yi, tunda ba ka ƙaunar ka mutu yanzu. To sai Allah ma je kiri, to ashe Allah ya karɓa addu'a ka, amma ya musanya maka. Wannan ce hikimar Ubangiji. Sannan da yawa an rakice su, an yi asibiti da su ranga-ranga, ba san yadda suke ba. Ko gidanku ana nan yanzu da an kamo ka an fito da kai, kowa kuka yake saboda ido duk ya kakkabe. To kai kuma ga karas da kai, ai da ka roki Allah ya baka kuɗin, sai Allah ya baka lafiya, ya canja maka. Saboda kar a baka kuɗin a je kuma sai an yi ta kashe kuɗin a asibiti, wannan ai ba a yi maka ba ko kuwa? To amma yanzu ga lafiya, tunda kana da lafiya shikenan. Wataƙila kuɗin kake so ka samu, amma ga jarabawa can a gabanka a makaranta. Saboda haka sai ka je yanzu maimakon Allah ya baka kuɗi, sai Allah ya sa duk jarabawar da an yi ta kawai sai ka ganta a'a, sai ka je na ya mutum ya ce simple simple ba, eh wallahi wai sauƙi ya kai sauƙi. Saboda haka ai an shi ana bashi ita ya ce ai na tsarge ta wallahi, ko ba ka ake cewa ne? Eh, ya tsarge. Saboda haka yanzu yanzu nan wallahi shi ya gama. Wannan ya zo yana ce maka wallahi jaraba nan kai ba taimun wahala, ya ce billahi allazi ka gane ni wallahi ban karanta duk wurin ba, amma gaba ɗaya ni na san wallahi na ci. To ai addu'a ka ce, ai Allah ne ya amsa maka, bai baka kuɗi ba ya baka wannan. Wani aka bashi kuɗi mugun tantiran dan iska za a yi. Na rantse muku da Allah, ana bashi kuɗin wallahi tallahi zai je tare a sabon gari. Saboda haka sai ya kama ɗakin hotel ya ce ko nawa ne kullum zai biya. Sai aga unguwarsa an daina ganinsa, yana ina sannan sai abokai su fara cewa wallahi ya tare a hotel, ya samu kuɗi, mai kun ya gode wa Allah. To yanzu ya tafi ya faɗa ramin halaka, Allah ƙona shi zai yi. To yanzu dan girman Allah sai Allah ya hana ka kuɗin, saboda ya san wallahi aka baka nawa ne wanda yake ya tsufa tukub. Akwai wani lokaci da aka yi kansila wani ya fito a wani ƙauye, tsoho ne wallahi, amma Allah da ya samu kuɗin ya ga an fara tunkuɗa masa kuɗin, ya kalli kuɗin nan kawai sai taubarike shi ma.
Ya je narke a can. Yanzu wani saboda Allah ya ce a ni ku ƙyale ni, wallahi qara'i nake yi. Eh, wai abin da bai yi ba ne baya. Saboda haka yanzu ai dole dan more kuma. Eh, to kun ga yanzu wannan saboda Allah, tunda zuciyarsa ba mai kyau bace, da a bashi wannan kuɗin gara a riƙe kuɗin a lallaba a bar shi da lafiya, da zama lafiya da matarsa, da zama lafiya da makotansa, da zama lafiya da sauran abokan aiki. Shi kenan in ya mutu a yi dandazo ya samu jama'a. Ma'aikin Allah ya ce in aka samu mutanen arziki, mutanen kirki masu mutunci su 40 suka tsaya a kan gawarka suna roƙon Allah ya ba su cetonka, Allah zai ba su. Mutum 40. To amma yanzu ka zo ka zama tantiri a gari, ka zama shakiyin gari. Don haka waɗanda za su zo kan gawarka su na kirki ana cewa kai ka rasu. To wallahi in kai sa'a ce to Allah ji kanshi shikenan, amma ba za shi jana'izar ka ba. Ko zo jana'izar ma ana sallar amma ya gumda bakinsa, ya dai zo wai kar a ce a unguwa din na a wani ba zai zo ba, ai ba mu gan shi ba. To wannan ko ba wani abin da ku daina takura kanku. Magana jana'iza farzal kifaya ce, wani na ɗauke wani. Kana da uzuri, yanzu uzurin yana da ƙarfi, ba komai je ka. Ba ci aka kowa da kowa sai ya zo ba. Yanzu baki ne da kai a kasuwa, wannan bakin sun zo daga Sokoto, idan baka je ba yanzu ba za ka samu wannan kuɗin ba. In kuma suka kauce yanzu ka je suka yi sayayya a wani wuri, Allah ya ce maka aka dan Musa rage ko yaya ne, duk kayan ku iri ɗaya ne, farashin ku iri ɗaya, amma suka dan samu sauƙi, gobe sun daina zuwa wurinka, ko ba haka ba? To yanzu dan Allah tunda akwai wanda za su je su kai ga wannan, me ya kamata? Shi wannan mu ƙyale shi tafi kasuwa ko ku ya zo jana'iza? Ya tafi can, wataƙila in ya samu zai dan taimaki makota, wataƙila ta samu zai taimaki marayu. To mu gare ya tafi can, wannan kuma ya bar mana, mu muna nan, mu muna da sauƙin ayyuka, sai mu je mu. Amma ga mutum ma bai da lafiya ya takura kansa ko sallar farilla, Allah bai ce in baka da lafiya dole sai ka zo ba. Don haka masu yawan surutu, ai ba a ga wani ba, wani bai zo ba, wani a haɓa. To ina ruwanka kai tun da ka zo, kai kake da lada. Shi inda gangan ma yake zuwa, shi ya rasa lada, ya je shi yake da asara. To kai hulɗa da mutanen arziki, mutanen kirki, ta yadda za su zo su tsaya akan gawarka. Wallahi mutum 40 suka tsaya suna neman wannan ceton, Allah zai ba su ceto. Kuma kai ne kake nema a wannan lokaci? Ceto kake nema, Allah ya ba su cetonka. Amma ka zo saboda haka shi kenan 'yan Baberiya, 'yan shala, 'yan waɗannan kai a daddatse, ya yi cibar-cibari, kawai kalmarsa ɗaya biyu a sharce za ta biyo baya. Kuma yanzu a zo a ce bakin nan babu tsarki. To wani da ya zauna ya yi hira, ya a share, ya share, yana da alwala, aka kira sallah, aka tashi za a tada sallah, sai wani ya ce wane ya ce ɗan kurkura bakin ka, kasan ɗazu ka ɗan zazzauga abubuwa ba. So kunga wannan ba zai kare alwala ba, amma dai ko babu komai ne ɗan tsarkake bakin, eh, saboda bakin ya fitar da abubuwa da yawa. Eh, Allah ya shirya da mu. Eh, to wure mu ba Allah da gaskiya, mu kuma kiyaye da ire-iren abubuwan da za su jefa mu cikin halaka. To wannan ko kaɗan baya da kyau, kuma ko kaɗan wannan abin ba za mu samu nasara a kansa ba. Na'am, sai yake cewa allazina ne ko nan ne ko allazina atainahumul kitaba, waɗanda da muka ba littafi, yatalunahu haqqa tilawatihi, suna karanta shi haƙiƙanin yanda yake. Ulaika yu'minuna bihi, Allah ya ce waɗannan su suka yi imani da shi, wannan da gaske suke. Amma Allah ya ce man yakfur bihi, duk wanda ya kafirce da wannan alqur'ani, ya ce ba shi ba alqur'ani, ya fandare, subhanallah. Allah ya ce fa ulaika humul khasirun, waɗannan su ne suke tabewa, tababu ne waɗannan, wannan sun yi hasara, wannan ba su da aljanna, waɗannan ‘yan wuta ne. Allah ta'ala ya kare mu, Allah ya kiyaye mu. Na'am.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
Ya bani Isra'il, ya ku banu Isra'il, Allah ce uzkuru ni'mati allati an'amtu alaikum, ku tuna ni'imata wadda ne ni'imta ku da ita. Ai mun karanta a baya, Allah ya musu abubuwa da yawa, ta kai ta kawo. Ku duba irin dabgen da yake saukowa daga sama, ba sa noma, ba ruwan su da maganar a fita kasuwa ko a je a dukufa a yi noma darba.
Wani abu mai zaƙin gaske kamar zuma, kuma ya fi zuma zaƙi, shi aka dinga ba su kawai daga sama, shine abincinsu. A sauko musu da ɗan shila a gashe, suna cin nama mala. Wannan na daga cikin ni'imar da aka yi musu. Sannan aka hana Fir'auna ya iya kama su, bayan alhali ya saka su wanted, dead or alive, ko a mace ko a raye, duk inda aka gansu a kamo su. Amma ku duba yadda Allah ya musu ni'ima, ya tsaga ruwan gida biyu suka wuce, shi kuma Fir'auna ya zo ya zandama ya halaka. Duk wani yana daga cikin ni'imomi da Allah ya musu. An daddaga musu kafa dewa wurare daban-daban. Ubangiji yana ta maimaita musu wannan ne domin su gane. Allah ce wa anni faddaltukum ala alamin, na fifita ku fa a cikin talikan zamanin. A lokacin su wannan zamani nasu Allah ya daga darajar su, Allah ya taimake su, ya musu ni'imomi masu yawan gaske. To ya kamata a tuna musu su gane wannan ni'ima da aka yi musu, su doshi Allah, su riƙe Allah da gaskiya, su riƙe Allah da kyau. Na maje gaba.
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا.
Na.
فلا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wattaqu yawman, ku ji tsoron wani ne wanda wannan rana la tajzi nafsun an nafsin shay'a, wata rai ba za ta iya wadatar da rai da komai ba, ba abin da wani zai iya wani ran alkiyama kenan. Kuma Allah ya faɗa mana dama, yau mai firul mar'u min akhihi, mutum yana ganin dan uwansa yake guduwa ya bashi, wa ummihi wa abihi, yana ganin babansa yake guduwa, yana ganin babansa sai ya tsere rabu da ita. Su ma iyayen idan sun gan shi gudu suke, saboda me? Ba za su yi amfana masa wani abu ba. Kar ma ya zo ya marerece musu, yanzu babu ba ku ka haife ni ba, yanzu babu ba kai ka haife ni ba, don Allah ka taimake ni, kaga bauta za a kai ni ina. Shi ma ta kansa yake, uba yana ta kansa, uwa tana ta kanta, to don haka shi ma ɗa yana ta kansa. Wa sahibati wa akhihi, haka matarsa ita ce sahibarsa, yana kallon matarsa. Duk wannan ya je ya zauna ya yi ta kururuwa, wallahi yan bake ba sai rijiya, wallahi lobi wujiga wujiga, wallahi tallahi, duk ya gama. Wannan ranar tana cewa haba darling, haba honey, haba sweetheart, yana Allah kiyaye, wallahi ban san ki baki ta kanki. Saboda me? Saboda baya son ta rabe shi, kada ta nemi alfarman ladan da za ta samu ta wuce, ka taimake ni. Shi ma ta kansa yake tukunna sai ya tsira. Bai da nutsuwar da zai ci giyar wani ko ya nemi wani, yanzu sai an cin ruwa ta sha, ya shiga aljanna. Da ya zauna, saboda haka duk bakin ciki ya tafi, damuwa ta tafi, wahala ta tafi. To daga nan sai ya dinga cewa ina wane, ina wane kuwa. To daga nan ne fa idan su wane wane na an yi wuta da su, har waya Allah ya tabbatar mar gashi na cikin suratul Araf, zai buga waya, wane yaya, kuna ina? Ce ga mu a wuta. Yaya, ka samu abin da Allah ya maka? Ce wallahi alhamdulillah na samu. Ce wallahi mu ma ka gani ga inda Allah ya da mu, muna nan wallahi, Allah ya tsare mu. Wallahi tallahi ku yi aikin da za ku tafi aljanna. Wallahi rayuwa dole sai ana haƙura da shagalle shagala, sai ka rabu da shagala. Shi shedan abin da yake so kawai a hole a more, amma baya son a tsira. Shi ya san ba shi ba rahamar Allah, shi yasa duk ta inda ka biyo sai ya je ya sa maka tarko don ya samu ya kama ka. Dole sai ya yaudare ka dai, sai ya kai ka ya buro ka. To san da yake kamo ka, lallaba ka yake, ba hannunka yake kama ya ja ka da ƙarfi ba, yaudara ka yake. Sai dinga nuna maka kyan abu ko ya haska maka ya ce a kar ka da mu. Yanzu ba ga annabi Adam ma da yayi ba ya tuba ba, kuma ba Allah ya karɓi tubansa ba, kai ma yi man sai ka tuba. To baka da garanti. Annabi Adam Allah ya karɓi tubansa, garanti tabbas, amma kai ba. Amma zai ce maka yi ba ƙarya ba ce, dan ƴar ƙaryar ma ai ya ce, kun san haka ake fassara ta, ce dan ƴar ƙaryar. To amma da kayi baka sani ba ko mutuwa ta zo maka, dan ƴar yaudarar, dan ƴar cutar, dan zaluncin da kai, to mugu ne, so yake kai kai baro ka. Shi ya san za shi wuta, to so yake ka zama kana tare da shi a cikin wuta. Allah ya kiyaye, Allah ya sauke. In Allah ya da muna aljanna da izinin Allah. Eh, Allah ya raba mu da wuta. To dan haka Allah ya ce ku ji tsoron wannan yinin da la tajzi nafsun an nafsin shay'a, wanda wani rai ba zai taimaki wani rai da wani abu ba, wala yuqbalu minha adlun, Ba kuma za a karɓi wata fansa ba ma, ballanta naka ce za akwai abin da in ka bayar saboda haka za a ƙyale ka ko ne ya fanshe ka. Wala tanfa'uha shafa'a, to haka ma kuma babu wani ceto in ba wanda Allah tabaraka wataala ya amince ya ce ya ceton ba, to kun ga babu wannan ceton ba za a samu ba. Wala hum yunsarun, haka ba su da mataimaka, ba wanda zai taimake ka a lahira. Wallahi ka tsaya kawai ka kula, kai aikin da ya kamata. To in Allah ya yarda ka tashi a tutar ma'aikin Allah, to tashin farko ma manzon Allah zai cece ka. Ranar farko wannan tsayuwar da za a yi da manzo zai zo ya samu Allah ya faɗi ya sujada, ya ce a bashi ceto, Ubangiji ya ce ya bashi. To a ce tashin farko muna cikin waɗanda manzo Allah zai gaba da su, ai wallahi mun more mala. Kai fa da jin zafin wuta har abada ba za ka ji ta ba. Daga nan du sai alkausara mala, daga nan sai tafkin ma'aikin Allah. Nan ka sha ruwan sama ka ce da daɗi, ka sha ruwan Zamzam duk zartsansa saboda falalarsa ka ce da daɗi, ka samu kuɗi ka sai faro ka riƙo roba ka ce da daɗi. Ya kake tsammanin tafkin ma'aikin Allah ya yake? Shi sa ce duk wanda ya sha wannan ruwan har abada ba zai kishi ba. Ruwa za ka sha a gidan aljanna kawai don sha'awa, kawai don kana so, shi kenan je ka sha. Amma wallahi daga wannan lokacin shi kenan kai da kishi a har abada ba za ka yi ba. Allah ya datar da mu. To nan za mu kwana insha Allah ta'ala. Mun kwana kan aya ta 124. Gobe da inda rai da lafiya za mu tashi akan aya ta 125. Allah ta'ala ya sa mu dace kuma Allah ya kai mu lafiya gobe. Yana ga wata tambaya guda ɗaya. Shi assalamu alaikum, Allah ya kara mara lafiya, amin. Shin mala ya matsayin ɗaukan arna a kai su coci ga mai aikin tuƙi? To idan dai ka tabbatar kana sane za su taɓa inda za su dinga kiran wani Allah, to kai kishin addininka, ba ruwan karkar da su, in dai har ka san can ɗin za su yi. Kamar maganar shan giya ne, da wanda ya daukanta, da wanda ya aikinta, da kuma wanda ya zo ya sai da ita, duk gaba ɗaya hukuncinsu ɗaya. To haka wanda ya tare ka sai ya ce da kai tsaya coci kaza za ka kai ne, kuma kai ka san me zai je. Tunda in baka sani ba, ka ɗauka yanzu misali wani yana da ɗan teburinsa ne yana kasuwanci a can wajejen, yanzu ya ce ɗauke ni Sabon Gari da Allah, ai ba coci ya ce maka ba, sai ce ma da coci da za ka je ka gani, ai ba ce ya coci za shi ba ko? To wannan sai ka ɗauka sana'ar ka kake, ba shari'ar da ta ce ka tambaye shi coci za ka ko ba coci ba. A'a, kar ka yi masa wannan tambaya, kar ka tambaye shi. Giya ce yanzu ya ɗauko canja mata kwali, kai baka sani ba. Saboda haka da ya zo shi kenan, kai dai kaga kwali ko leda ce an ɗaɗɗaure, aka ɗauko aka zo aka ajiye, ba wanda ya ce ka tambaya giya ce ko ba giya ba. Amma kana ganewa ka fahimci cewa wannan giya ce, to kar ka ɗauka. In ka ɗauka ka samu matsala. To haka zalika in dai abin da ya shafi wannan aiki ne, saboda haka ka ɗauka, in har kasancewar zai tafi sabon Allah, kar ka ba shi wannan gudunmuwa. Saboda ayar da Allah ya ce faɗin cewa ta'awanu wa ta'awanu alal birri wa taqwa, ku yi taimakekeniya akan nagarta da tsoron Allah. Wala ta'awanu alal ithmi wal udwan, kada ku yi taimakekeniya akan alal ithmi, akan abin da yake saban Allah ne, zunubi ne, to wannan kuma zunubi ne. Saboda duk lokacin da aka kira Allah aka ce yana da ɗa, to fa sama fa sai ta kekkece, ƙasa ta yi raga-raga, wai saman nan sai ta yi kamar ta ruguzo ta fado ƙasa, saboda kawai an ce Allah yana da ɗa. Kuma kai ka bashi gudunmawa, ka san zai je ya tafi yana cewa Allah yana da ɗa, shirka yake da Allah. To wannan kawai in ka ji tsoron Allah ma ka ƙi ɗaukansa, to wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Duk wanda ya ji tsoron Allah sai Allah ya sa masa mafita. Wallahi kana kin ɗaukansa saboda tsakaninka da Allah kake ɗaukansa, kana yin gaba, sai Allah ya baka wanda zai ninka wannan abin da kai kuma zaka ɗauke shi. Kawai sai ga an yi wani dunkule an ce riƙe haka, sai ka zo da kaya haka, sai ga wata 10,000 ce, kai ka san wannan kawai billahi lazi wannan mutumin da kake ɗauka ne Allah ya maka wannan ta goma shin ka ɗauki wani, saboda haka Allah ya baka wannan.
Ka gani? Kana iya ɗauka ka yi, saboda haka kayi kuma sannan ka ci gaba da yawo, kaga ina ƙarshe ma wani maka nasiha, abokin aikinka ne ya zo ya ce yana ji kuna ɗan tsaye, sai wani ya zo ya ce kai coci kaza, shi ina son tafi sabis ne, sai wannan ɗan wanda aka sai maka haka ya ɗan maka yankiya, kar ka ɗauka, an ki kar ka ɗauka ko ya kuma ya ce a hawa Alaji share tafiya za mai kai hamuti, kake ɗaukar nasiharsa. Yanzu ka je ka sauke shi, abin da kake saka a rai ko kuka haɗu shi ne tuwon ban ɗauka ba, na samu wani fasinjan ne in na zo na wuni ko ban samu ba. To daga nan kana sauke shi kuma sai ka wuni kuma Allah ya hana ka fasinja ko guda ɗaya, kai ta yawo ko sai kan manka ya ƙare tas, sannan sai ka samu fasinja. Oho, ai an ɗan gasa ka dai ka ji a jikinka. Saboda kawai ka ji tsoron Allah cikin kawai sha'anin aikinka kawai. Ina fatan mun gane. Allah ta'ala ya datar da mu. Now eh
Malam, kamar Fir'auna a zamanin shi da mutanen Isra'ila.
now.
A damar da duka mutanen a haɗe suke, saboda da kamar shi Fir'auna a ƙarƙashin mulkin shi. Kuma da su mutanen Isra'ila duka mulkin yana ƙarƙashin da wannan al'umma ko kuma a'a, sun ɗan bambanta a zamanin da.
Ai gaba ɗaya Fir'auna wannan gaba ɗaya mutane a ƙarƙashin su suke. Saboda haka ai shi yake mulkansu, duk ƙarƙashin mulkinsa suke. Eh, shi ne isasshen wannan lokacin.
Sai a Ai kamar tarihi, annabi dalilin Annabi Yusuf ba shine Yahuda suka je Misra ba.
Eh, ah.
Da ya samu mulki ko ya dawo da iyayensa da waye, to daga nan suka tattara suka haɗu
Ƙwarai kuwa. Sai suka haɗe gaba ɗaya.
sai suka haɗe da ba.
Eh, ƙwarai kuwa. Ai mulkin ne ya janyo haɗewar ai. Ai isar mulkin ce. Na ma Bashir.
Malam, kamar kullum muka je aiki a wajen mitin za a ce musulmi ya addu'a, Kristian ya addu'a.
Na'am. To. Aha. Aha.
Sanda suke wannan addu'a kasan dole sai su ambaci wannan abin nan ɗin. To ya za a yi?
A zuciyarka sai ka yi aiki da abin da manzo Allah ya faɗa. Man ra'a minkum munkara, sai ce falyughayyirhu bi yadihi. Farkon abin da zaka yi in hannunka ga ana ba daidai ba, to hannunka ya hana. Kaga wataƙila ka isa da wannan mutumin in ya kama maka murɗe shi ko ka kwaɗa masa mari, zaka iya kenan. Wannan kenan. Idan ba za ka iya ba, to fa bi lisani. Bakin ka yi magana ka ce dan Allah abu kaza da ake yi bai dace ba. Idan ya fi ƙarfinka, kalmar taka wata girma za ta ja maka matsala, to ka ƙi abin a zuciyarka kawai. Idan sun zo suna yi, Allah ya sani wannan abin kana jin haushinsa, kana jin bakin ciki, kuma kana jin dirrin da Allah ya baka dama yau aka ce kai ne shugaban wurin nan, wallahi an daina. To ka samu mafita ke, ka huta. Kar ka yi rigima da su, kar ka yi musu hayaniya, ba su lakum dinakum waliyadin. Addinin ku naku, mu ma namu namu. Eh, ba za a zo ba ana ya mu ba ka san muna jin daɗin wannan abin da kuke yi ba, wai wai dan a zauna lafiya. A kai ma ka shiga rami. Eh, kawai suna yi ka dinga jin bakin ciki, kuma kana jin damuwa, kana jin babu daɗi, kuma ba haka ya kamata ba. Shikenan, huta roro. Eh, mu addinin mu shi yasa sauƙi ne da shi ai. Yanzu kaga gashi mafita guda uku manzo Allah ya bayar. Zaka iya rigima abu yana yi, zaka iya da baki yi, kaga duk wannan zai ja maka masifa da tsiyama, wata kilma a ce ma an ma kore ka daga aikin, to na menene? To ka ji a zuciyarka kai baka yarda da wannan abun ba. Ko da Ammar bin Yasir kaga ya yarda, gashi a gabansa an kashe babarsa, an ce ta koma kafirci, ta ce wallahi ba ta koma ba, ita fa ta bi manzon Allah fa har abada. Kuma tun san da ake gana masa azaba ba a kai kashe su ba, ma'aikin Allah yake kewayowa wajen su yana sabran ali Yasir maw'idukum aljanna, ku yi haƙuri ya ku iyalan Yasir, wallahi makomako aljanna in ji manzon Allah. Ku yi haƙuri, ku daure, duk wannan azaba su yi muku, annabi ba zai iya kwatar su ba. Yana kallon abin da ake musu, amma yana ta musu albishir aljanna. Aka zo, ke yanzu kina son mu saurara miki, dawo addinin kafirci. Ta ce wallahi ba za ta dawo ba. Aka kashe ta. Aka dawo kan mijinta Yasir, kai dawo addininka na gaskiya, ya ce wallahi hata ya ta. Shi ma aka ce a kashe shi, a kashe shi. Ana zuwa kan ɗansa Ammar, ce dawo, sai ya ce na dawo. Kafin ya zo wajen manzo Allah, labari ya zo ma'aikin Allah, an zo an gaya annabi an ce Ammar fa ya kafirta. Amma kuma saboda garantin da manzo Allah yake da shi akan Ammar, ya ce kai, ya ce ba na jin Ammar ba zai kafirta ba. Daga nan sai ga Ammar ya zo yana kuka a gaban annabi saboda tashin hankalin wannan abu.
Ya Rasulullahi, ka ji abin da ya faru. Ya ce tsaya, amma ya ce sanda kuka yi wannan abin da su, ya zuciyarka take? Ce wallahi ya Rasulullahi, ko kusa ko alama zuciyata ba ta yi rawa ba, wallahi tana tare da kai. Sai ya ce ta tabbata. Daga nan sai ga wahayi Allah ya saukar, illa man ukriha wa qalbuhu mutma'inna bil iman. Sai wanda aka tirsasa amma zuciyarsa tana ɗamfare da imani. Dan haka kana kamfani zuciyarka tana ɗamfare da imani, ka zauna lafiya banka kawai ka huta. Allah ta'ala ya datar da mu. To sai Allah ya kai mu insha Allah.